Ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na bane. Kin ga wanke wanke ba duty na bane.
It's not.
Girki ba duty na bane.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni kai
To sai ku faɗa mana, shi wanke-wanken dutyn waye? Turawa. Shi yasa shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Matan aure, ku sani darajar ku, kimar ku da mutuncin ku ya kece wa na macen da bata da aure. Ba kuma ina faɗin wannan bane don na faɗa matan da ba su da aure magana ko kuma na musu cin fuska. Su yi haƙuri, tsari ne na shari'ar addinin Musulunci cewa mutuncin matar aure saman saman na macen da bata da aure yake. Saboda haka ku kiyaye ɗaukan shawarar aure a gurin mata 'yan bana bakwai waɗanda ba su ɗauki aure a bakin komai ba. Shi kansa auren kallonsa suke kamar drama, a tsara yau, a kulla yau, kuma a kunce gobe. Idan ban da haka, sahabbai na wancan lokaci da suka rayu da Annabi, akasarinsu sun yi ijtihadi, sun yi shahada, sun samu aljanna tun a duniya. Akasarinsu sun samu ne wa wajen jihadi, filin yaƙi. Amma tun daga ranar da matan wannan lokacin suka ji Manzon Allah ya ce aljannar mace na ƙarƙashin kafar mijinta, to akasarin matan wannan zamanin sun dace da aljanna ne a ƙasan mazajensu. Sai ga waɗansu mata sun buɗe wani show, kullum ba su da tattaunawa da ta wuce a cikin aure. Kuma akwai mata masu irin tunaninsu a gidan zamantakewar aure, suna sauraron shawarwarinsu, suna ginuwa a kai. To yanzu dan Allah, menene wanke-wanke? Miye a cikin wanke-wanke? Dan plate din da kika ci abinci da ke da mijinki da yan cokula, su ne in kika wanke kike ga kin masa darajar duniya, kin rufa masa asiri kenan. Kafin ya fita nema, ya tsaya ya wanke komai, ya gyara gidan. Idan ya dawo, wanda aka bata ya ƙara tsayawa ya wanke kenan. Sai ranar da kika ga dama, kika so ki kyautata masa, zaki ɗauka ki wanke. Wannan kwata-kwata ba tarbiyya bace ta Musulunci. Ina kira gare ku mata, ku kula ƙwarai da gaske, ki san wace ce za ta baki shawarar zaman aure. Auren da kike zaune a gidan mijinki, wata takaicinsa take ji, wata ba ta so ta ga kin zauna a gidan mijin. Idan ba haka ba, shi yasa ko matsala kika samu da mijinki, lalle ki san waye za ki samu ki yi wannan maganar da shi. Ba kowa ake tattauna shawarar aure da shi ba, domin wani dama neman hanya yake yi. Wata yanzu za ta dora ki akan hanyar da zamantakewar aurenki za ta lalace. Duk talaucin mijinki, duk kaskancin mijinki, ki yi haƙuri ku rayu da daɗi da ba daɗi, ku jalauta rayuwar nan ku tafi da ita. Idan kuma kika ce ba za ki wa mijinki biyayya ba dan biye wa ire-iren waɗannan matan, idan kika ce ba za ki wa mijinki biyayya ba dan ƙasƙanci ko abin da ya kama da haka, to ƙarshe za ki yi nadamar da ba za ta amfane ki ba. Amma idan kuka yi haƙuri kuka zauna a gidan mazajen ku, kuka musu biyayya, idan kuka mutu a hannun mazajen ku, a nan za ku gane falala, martaba da kima ta aure. Saboda haka kuma ina jan hankalinku masu wannan show ɗin, ku fita a lamarin aure. Babu abin da addinin Musulunci bai tsara ba a cikin aure. Kada ku je ku halakar da kanku ta hanyar yunkurin bawa mata shawara akan abin da zai zama cutuwa gare su. Kuma idan kuka kuskura kuka bawa wata macen aure shawara a social media, ta ɗauka, wannan ya zamanto sanadin lalacewar aurenta da ita da mijinta, to fa ku sani kuna da haƙƙi a ciki, kuma in Allah ya tashi sai ya muku ba daɗi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.